Wani rahoto da ya karaɗe shafukan sada zumunta wanda ake cewa ya fito daga bakin Dr. Muhammad Sani Rijiyar Lemo, wanda yake cewa ɗaukar doka a hannu ba karantarwar addinin Musulunci ba ne, inda ya fara da cewa wasu mutane suna zaton cewar ɗaukar doka a hannu wata hanya ce da za su nuna ƙaunarsu da kuma kishinsu ga addinin Musulunci, don haka ake ta samun labarai a nan da can da cewa an samu wani ya zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ka ji ana cewa an ga wani ya wulaƙanta Alƙur'ani mai girma, kuma sai matasa su fusata har ma ya kai sun ɗauki doka a hannu ta hanyar hallaka shi, inda ya ci gaba da cewa wajibi ne mu sani cewa irin wannan aika-aika keta hurumin dokokin Musulunci ne, ba zai taɓa zama hukuncin Allah ba, kuma ba zai taɓa zama hanyar nuna ƙauna ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ko girmama Alƙur'ani, domin ya saɓa wa koyarwar Musulunci gaba ɗaya, inda ya ce sau tari mutane sukan amsa kururuwan wasu masu cewa wane ya yi laifi kaza ba tare da sun tabbatar da hakan ba, daga nan kuma sai su ɗauki doka a hannunsu ba tare da sun tabbatar da haƙiƙanin abin da ya faru ba. Kuma ko da wani abu na laifi ya faru, babu wani wanda yake da haƙƙin zartarwa da wani haddi ko hukunci akan tuhumar da ake masa har sai an gabatar da shi a gaban alƙali. Alƙali shi ne wanda zai iya tabbatar masa da wannan laifi ko kuma ya yanke masa hukunci ko ma ya wanke shi. Malamai na Musulunci sun tsawatar akan ɗaukar doka a hannu, kuma sun yi ittifaƙi akan rashin halarcin yin hakan a addinin Musulunci, inda ya kawo kaɗan daga cikin maganganunsu. Ya dai fara ne da maganar Al'imam Annawawi, inda yake cewa babu wanda yake da hurumin tsayarwa da mutane masu ‘yanci haddi sai shugaba ko wanda shugaba ya naɗa, domin babu wanda ya taɓa zartar da hukuncin haddi akan wani a zamanin Manzon Allah Subhanahu wa ta'ala sai da izinin hakan. Haka abin yake a zamanin halifofinsa duka, saboda tsayar da haddin wani abu da yake buƙatar zuzzurfan ilimi, kuma za a iya yin zalunci a cikinsa, don haka bai halatta ba sai da izinin shugaba. Al-Majma'u juz'i na 20 shafi na 34. Sannan ya ƙara ba da misali da Al'imam Al-Qurɗubi, wanda yake cewa babu saɓani tsakanin malamai cewa haddin kisa babu wanda yake da hurumin tsayar da shi sai shugabanni, su ne aka ɗora musu wannan alhaki a wuyansu, inda ya ƙara da cewa tafsirin Baƙara aya ta 187 ya ce a wani gurin yana cewa malaman fatawa sun yi ittifaƙi kan cewa baya halatta ga wani ya yi wani haddin kisa in banda shugaba. Mutane a junansu ba su da wannan haƙƙin, wannan haƙƙin shugaba ne ko wanda shugaba ya naɗa. Tafsirin Baƙara aya ta 179. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya sa mu gane ya kuma ɗora mu akan hanyar sa madaidaiciya. Ubangiji Allah ya yafe mana kurakuranmu, amin summa amin.